Ba ka tube ba, ko ka sha duka da zuwa dan kura ubaka. To, muna neman Ramadan, Bahago 'yan sanda, Garkuwar Cindo, Autan Kudawa.
Autan
Za mu ba su kuɗin su yanzu. A gefen kuɗin Ramadan da shi da Garkuwar Cindo suna da naira 40,000 40,000. Makara kuna da naira 20,000. A gefen kuɗin Bahagon 'yan sanda, makara kuna da naira 10,000. Babu Autan Kudawa yana naira 50,000. Babu 'yan sanda yana naira 30,000. Makara suna naira 10,000. Maroƙa da rafilin suna da naira 10,000. Saboda kowa ya zo ya shi kuɗin shi, sai a ci gaba da dambe. Allah kuma ya kai mu rana ta yau. Autan Kudawa, ga kuɗin ka naira 50,000. To ka daga kai godiya mai tunda dai Allah ne ya baka ba kowa ba. Babu ya sanda ya ce a koma da ban.
Auta! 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 Auta!
Babu ya sanda. Ina shafa? Naira 30,000 Babu ya sanda. Makaɗa. Gefen Ramadan naira 40,000. Garkuwar Cindo naira 40,000. Ga shi makaɗa kuna naira 10,000 nan. 10,000 goma. Ya labaran. Ga araba musu. Ina maroƙa?
Nan sauran 10 za ka ba su can.
Ali da Gani ga naira Philip. To Allah ya ba da sa'a.
In gore gilgano.
Sannan da bana na ta yau. Dabban da aka sa dogon ba Autan Kudawa da shi da Ramadan. Alheri aka kawo mana. Naira 200,000 an tura kuɗin ga suna a kan na Alita Mineta. Sannan da mu duba wani dambe ya kamata mu sa. Mu ma za mu sa a aljihu saboda ci gaba wannan damben. Ban da wannan Lahadi, Lahadi na sama. Na duba babu ɗan damben da ya mana adalci da ƙoƙari kamar Bahagon 'Yan Sanda. Shi za mu fara yin ajo da shi. Kafin kuma mu ƙara koma gefe kudu. Idan ba za a daina yayin aikin banza. Inda za a ƙaru na kake, in ka ga ba ya ƙaruwa, kar ka fara da bambara, kar ka fara da alizuma, kar ka fara da liti, kar ka fara da tambol. Duk inda ka gane cutar da kai, kar ka fara da kowa, ɗauki jakarka ka wuce. Amma ga haƙuri za a ga alheri. Duk ƙungiya ƙungiya ce, duk inda ka je dambe za ka yi. Dan kuma kai na wahala ne, shekaran shekaran a haka za ka tashi. Yanzu a cikin dambe babu wanda ke da gidan Bahagon 'Yan Sanda. Abu ɗaya rage Bahagon 'Yan Sanda ya aure ya sa iyalinsa. Kuma duk wanda ya aure ko ya bar wannan damben ba zai manta ba. Kuma ga YouTube ɗin shi. Yau Bahagon 'Yan Sanda nan da shekara 5 ko ya bar dambe a YouTube ɗin shi, duk wata zai sami miliyan 1. Kaga yau ce wulaƙanci. Saboda haka kuma makaɗa na ce mana biran da goma ya buɗe YouTube. Ya ce asarar data. To a shafa aka buɗe YouTube. Wallahi ko ka bar waƙa, duk wata za ka samu naira miliyan 1 ko miliyan 2, me ka rage? To ka gyara sabon layi haka nan.
Kai ciyamani ba ƙauye ne, ban iya harkar YouTube ɗin nan ba.
A wallahi iya wani kai. Akwai abin da yake faruwa. YouTube ko sun kai 10 harka ne na turawa, kowa za a biya shi. Kuma ko mutuwa kai za a biya ka, kai mawaƙi ne. In ka ce wai kai ba ƙauye ne baka buɗe ba, to ni garinmu daga garinmu ya mashaya wura kuma na buɗe. Kar ka yadda a barka baya wallahi.
Alhaji ya Maryam inda kiɗa ta babu, ko babu.
Amanar jawai na Gandu da amanar Murtala na Murtala Sulan Bawo. Zaki amana Bagala Dima ɗan Gala Dima. Maza na Alhaji Gambo na ‘yan kuzau. Maza samari baban gida ka cikan ma balwa. Babba amana baban gida sarki birnin Kebbi. A saki gwani a bakare gwani gwani a hannu baya suna. A saki gwani a bakare gwani gwani a hannu baya suna. Sannu da fama mai bandiga yaƙi.
Kai ne ba su ne ba na emi ba gaba da gaba ba. Ki ba maroƙa ki ba mai waƙa. Samano wahala gano. Sai ba na gode miki bamba. Taho da shiga ya shamu suna